To fa wata sabuwa yanzu yanzu shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya kai hare-hare kamar yadda ya saba a yankin Sokoto da Zamfara, inda a halin da mazauna yankin suke ba da bayani shine aƙalla yanzu ɗan ta'addan ya kashe mutum 45, sannan kuma ya kwashi mutanen da su yanzu haka ba su san iyakarsu ba, wanda yanzu haka suna hannun wannan shugaban 'yan bindiga Bello Turji, inda sun ce sun ba da kuɗin fansa aƙalla sama da miliyan 10 domin dai su samu a ceto rayuwar 'yan uwansu. Amma shugaban 'yan bindiga Bello Turji bai ba su 'yan uwansu ba. Sannan kuma daga baya ya musu gargaɗi cewar lalle su kwashe ina su ina su su bar wannan yanki, in ko ba su haka ba to ya ce lallai fa za su zo su ƙona garin sannan su kashe sauran waɗanda suka ragu. Wannan zaluncin da ake yi a arewacin Najeriya, wannan abin ya riga ya yi yawa, domin yau za ka ga ɗan Najeriya ne wai a zahiri mai hankali ne, to amma kuma sai ka ga da haukacewa da jama'a sun fi jin daɗi. Domin yanzu irin abubuwan da Bello Turji yake yi yau, da a ce mahaukaci Allah ya mai da shi, to lallai da jama'a sun ji daɗi matuƙa. Irin wannan aika-aikar da yake lallai ba zai zo ya aikata ta ba. Domin yanzu wai da za a yi magana a ce Bello Turji mahaukaci ne, zai yi musu ya ce a'a, shi ba mahaukaci ba ne, wai shi ne mai hankali ne. To amma irin wannan ɓarnar da yake yi, to mahaukaci ne ya kamata a ce wanda bai da hankali shine zai zo ko da wani lokaci ya dinga kama ƴan uwan shi yana kashewa, ba wai mutum wanda yake da hankali ba. Domin yanzu ka duba ka gani fa, wa'innan dubbannan jama'a ne inda suke ta kwashe ina su ina su suke hawa mota suna barin wannan ƙauyuku. Kuma yanzu irin waɗannan mutane suna tafiya ne su kansu ba san inda za su tafi ba. Su dai abin da suke buƙata shine su samu dai su bar wannan yanki su taho cikin gari, wanda kuma yanzu ba ƙaramin haɗari ne suke ciki ba na baro su inda suke su dawo cikin gari. Domin yanzu in sun zo cikin garin, shi kanshi babu wani mutum wanda zai yarda da su. Domin yanzu ko ɗan uwanka wanda yake zaune a cikin birni, shi ma yanzu zaka samu ta kansa yake yi. To kaga kuwa kai da kake mutumin ƙauye yanzu ka ce bari ka zo gurin shi ya taimake ka, shi ma ba iya taimakon ka zai yi ba. Saboda halin da muka shiga cikin yanzu, amana ta riga ta yi kaɗan. Yau duk wanda ka gan shi a cikin rana, kai ƙoƙari ka cire shi ka ce bari ka dawo da shi inuwa, to shi zaka ga ƙudurin da yake lalle shine Allah Allah ya mai da kai cikin wannan rana. To kaga shi yasa yanzu kake gani taimako ya riga ya yi wuya. Yanzu ku duba ku gani irin abin da ya faru a cikin satin nan, inda wannan babban attajiri wanda ake kira ɗan gidan Isiyaka Rabi'u mai kamfanin BUA, ku duba ku gani wasu irin biliyoyin kuɗi wanda ya ɗauka ya ba 'yan ƙwallon ƙafa, wanda kuma wannan aiki kowa ya san ba aiki ne na Allah ba. Kuma wannan shine malamai suke cewa da almubazzaranci, wanda wannan kuɗi irin waɗannan mutane da 'yan bindiga suke tasarsu a ƙauyuku, lallai su ne ya kamata lallai a ce irin wannan bawan Allah ya sayi manyan-manyan filaye a nan cikin gidaje, cikin gari inda gidaje yake, wanda duk a gina gida daidai ko da zaman mutum ɗaya ne shi da matarsa, in mata biyu gare ka a gina na mata biyu, kai da 'ya'yanka a saka ciki, daga nan sai ka je ka sana'a da zaka ci da kanka. Ni ina ganin da irin wannan aikin wannan bawan Allah yayi, to har ga Allah ba ƙaramin taimaka ma al'umma yayi ba, kuma duk duniya za ta fito ta yabe shi akan taimakon da ya mutane. To amma da ke abin ba dan Allah ake yin shi ba, ana yin shi ne dan banza. Ku duba ku gani, yau sai ya ɗauki wannan kuɗi ya je ya ƙara masu ƙarfi ƙarfi, wanda kuma ko 'yan ƙwallon nan wannan kuɗin da aka ɗauka aka ba su, su ma za su iya ɗaukar wannan kyautar kuɗin su bayar. To abin da ke faruwa kenan, shi ɗan Najeriya ko da wani lokaci in ya samu dama, abin da ya kamata yi ba shine zai ba. Yanzu kaga Bello Turji dama ce yanzu Allah ya bashi ta mallakar wannan bindiga. To tunda ya samu dama ya mallaki wannan bindiga, maimakon a'a ya amfani da wannan ƙarfin bindigan wa'inda ma suke cutar al'umma, ya ƙoƙari ya taimake su da wannan bindiga ya hana zaluntar su, to amma sai amfani da ita wannan bindiga yake cutar da al'umma. Shi kuma wancan dama ce yanzu Allah ya bashi ta kuɗi, maimakon ya amfani da wannan dama ya taimaki irin wannan talakawa masu ƙananan ƙarfi, to a'a, bai yi amfani da wannan dama ba, kawai sai je yi amfani da wannan dama na ƙara mai ƙarfi ƙarfi. Abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu Najeriya yanzu. Dan Allah dan Annabi, duk wanda yake a irin wannan ƙauyuku, dan Allah dan Annabi, menene amfanin hukuma a gurin shi? Kuma dole kai tsaye zai iya fitowa ce babu wata hukuma, domin idan ya fito ya faɗa ba ƙarya ne ya faɗa ba, gaskiya ce ya faɗa. Domin dama ita hukuma ko da wani lokaci an santa ne wajen ƙoƙari ta kare maka haƙƙinka, ta kuma kare dukiyarka, ta kare rayuwarka. To amma wannan hukumomi na Najeriya, idan kun lura, babu wani abu da suke yi ma talakawa 'yan ƙasa. Haka aka bar mu a zube kamar awaki. Wannan dai 'yan ta'adda kowa ya san cewar 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan masu kuɗi ne ba. Sannan kuma wanda suke kama suke kashewa lallai 'ya'yan talakawa ne irin su. Ka duba ka ga wannan rashin hankali, wai wannan 'yan bindiga yanzu duk wasu ƙauyuku yanzu a jihar Zamfara da Neja da yankin Birnin Gwari, idan da zaka shiga ƙauyuku ne dubbunai wanda kai baka san iyakarsu ba, wanda da duk akwai mutane a cikin wannan ƙauyuku. Amma yanzu wannan sanadiyar hare-hare da Bello Turji yake kai wa mutane, dole ana ji ana gani duk an bar wannan yanki an dawo cikin gari, wanda kuma har yanzu ƙauyukun nan kun san ba su taɓa ƙarewa ba, domin Inda da ne za ka ga idan mutum yana da kuɗi cikin gari, sai ka ji ya ce lalle ɓarayi sun matsa mai da sace-sace, sai ya koma wajen gari, ka ga ya gina gida na zamani, wanda kuma yanzu kwata-kwata ma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ga mutum idan yana da kuɗi kwata-kwata bai son fili a wajen gari, ya fi son lalle ya sami fili tsakiyar gari, saboda in ya sami fili tsakiyar gari ya san duk irin wannan wulaƙance-wulaƙance ko kuma zalunce-zalunce da ake, lalle ba za a yi mishi ba tunda yana tsakiyar gari. Abin da ke faruwa kenan. Amma matuƙar yanzu kana wajen gari, to ko da wani lokaci ko dai wannan 'yan bindiga su kama hari su kashe ka haka kurin babu gaira babu dalili, ko kuma irin ƙananan ɓarayi masu shiga gida su shiga gidanka wani lokaci su ƙungiya su kama ka su kashe ka. Abin da zai baka haushi kuma duk abin da ke jawo irin wannan haihuwa ce da muke yi barkatai wadda bata da tsari. Yanzu na a ƙasar tamu Najeriya, ɗan Najeriya ne za ka ga ya auri mace huɗu kuma kowace tana gidan haya, sannan waɗannan mata huɗu kowace tana da 'ya'ya da yawa a gabanta, wanda kuma a haka ne zai je ya buga buga ya kawo musu abin da za su ci. Daga radda ya faɗi ya mutu, to waɗannan mata sun shiga cikin masifa, sannan sun shiga cikin bala'i tare da waɗannan 'ya'ya. A haka za ka ga 'ya'yan nan sun rabu, wasu su koma shaye-shaye idan maza ne, in mata ne wasu daga cikin su su koma karuwai. Abin da ke faruwa kenan. To kaga ya kamata lalle inda ce wannan ƙasar tamu ita kanta Najeriya ana amfani da dokar musulunci ne yadda ya kamata, to lalle ya kamata a takaita lalle idan mutum zai aure, to sai gwamnati ta bincike ta tabbatar cewar lalle iya da yadda zai yi ya iya riƙe iyalansa idan ya aura. To amma kuma wani lokaci shine idan an ce za a kafa doka mutum ba zai aure ba sai yana da gida, gobe za su ga mutane lalle gwamnati ta takura musu, amma kuma ba takura ne ba, saboda lalle yanzu kana da matuƙar aikin da zaka yi, to lalle kowane dan gina gida ba zai taɓa ma matuƙar wahala ba. To sai dai mafi yawanci kuma yanzu rashin aikin yi shine yawa ga matasanmu, tunda zaka gani ko da mutum yanzu bai da aikin yi, in ka ɗauke shi kai ka bashi aikin yi, ko da ɗan uwanka ne, a matsayin ka na talaka, za ga Allah Allah ke kwashe wannan kuɗi ya gudu, wani ma ƙarke sai sa a kashe ka. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa kuke gani irin wannan wahalhalun da muke fama da su yanzu a arewacin Najeriya, lalle ba za mu taɓa daina samun sauƙin su ba. Saboda menene? Dole sai kowa ya gyara halinsa. Gyara hali kuma a halin da muke cikin yanzu yana da matuƙar wahala, domin yanzu ka kaddara wayannan 'yan bindigan a yankin da suke kama mutane suke kashewa, takamaka ka ce bari ka je ka gaya ma ɗan sanda ko soja, to can ma idan ka je ka gaya musu za ga ba wai gurin da za su yi ba lalle Allah ya kawo maka sauƙi a cikin wannan bala'in da kake, a'a, kuma ƙoƙarin da za su yi lalle sai sa amfani da wannan dama ta cewar can an cuce ka, kuma su amfani da wannan dama su ce lalle ka ɗauki wani kuɗi ka ba su. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa kuke gani kullum ƙasar take lalacewa. Ko shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kuna ganin lokacin da ya hau mulkin ƙasar nan fa ya hau ne domin lalle kawar da cin hanci da rashawa da wasu abubuwa miyagu irin waɗannan na 'yan bindiga. Don haka ya hau wannan mulkin ƙasa. To amma kuna ganin da ya hau babu wani abu da ya yi. Wannan 'yan bindiga bacci ƙarshe ma sai dai suka ƙaru, har alƙawari ya ce lalle 'yan matan Chibok lalle duk inda suke zai anso su. Amma kuma kuna gani a ƙarshe 'yan matan Chibok har ya zo shekara 8 ya sauka daga mulkin nan, bayan shekara 2 da su ga Tinubu shi ma yanzu shekara 2 da wani abu. Wannan 'yan matan Chibok lalle har yanzu ana sako su guda guda, wanda wasu ma tuni iyayensu hawan jini ya riga kama iyayensu, tuni sun daɗe da rasuwa. Wanda kaga yanzu kaga kenan sun haƙura da wannan 'ya'ya, tunda wannan dama asalin ɗan ta'adda shine Shekau, wanda kuma shi kan Shekau Allah ne ya kawo ƙarshen shi da wuri, domin da halin da ake ciki daga lokacin da Shekau ke mutane ɓarna zuwa yau, lalle da Shekau bai rasu ba, aka ce kuma yanzu ga Bello Turji, to lalle tsakanin ga Allah arewacin Najeriya muna gani sai an wayi gari gaba ɗaya mutanen sun ƙara, lalle sai dai gaba ɗaya a koma kudanci, tunda yanzu na farko su jami'an tsaro lalle sun hana cewar mutum ya ɗauki doka da hannu, sannan kuma su kuma sun kara tsaron da ya kamata su bayar, su kuma sun kasa ba da wannan tsaro. To kaga shi yasa wahalhalun za su yi wa mutane yawa, tunda yanzu wayannan mutanen ƙauye yanzu dole lalle duk wanda ya ga irin wannan faifan bidiyo tausaya musu, tunda yanzu kana tafiya ne, kana tafiya cikin daji ne, kai baka san ma ina ne zaka je ba, haka zaka dinga tafiya. Yanzu ko irin wannan sanyin da ake fama da shi, haka za su je su kwanta fa cikin sanyi. A haka shi kanshi wannan sanyi ya ishe ya kama mutum ciwo. Sannan kuma su kansu yanzu wanda kama ɗan bindiga nan suka kama suka kai su daji, haka za a je su cikin dajin nan ga duka kullum, sannan a dinga ɗiban ruwan sanyi ana watsa musu, wanda kuma a ƙarshe a haka za su mutu a wajen 'yan bindigan nan. To shi yasa ko da wani lokaci kuke gani ake ba da shawara cewa lalle idan wannan 'yan bindigan sun kama ka, lalle kakkai da su tafi da kai, kai musu turjiya, in ya so in kwana ga ƙara da kyanka su harbe ka, domin idan ka kuskura ka tafi daji hannunsu, to irin azabtarwar da za a yi maka kai da kanka za ka dinga roƙon dama ka mutu ka samu sauƙi, kuma lalle ba za ka mutu da wuri ba, haka za ka dinga shan azaba. To amma tun lokacin da suka zo kama ka, ka nuna musu lalle kai ka taurin kai, ka yi fito na fito da su, su kashe wanda za su kashe, wanda kuma kwanan shi ya ƙare ya samu ya gudu. To amma mutanen ko da wani lokaci tsoron mutuwa nan ita suke yi, kuma jin tsoron mutuwan nan lalle bai hana a mutu, kullum kuma cikin mutuwa ake, duk da ana jin tsoron mutuwa. Yanzu ku duba ku gani 'yan Shi'a duk irin faɗin da suke da gwamnati, kuna kallo ba irin kisan da ba a yi musu, amma kuma su taɓa jin tsoron mutuwa ba. In kwanan su ya ƙare haka za a ta kashe su, amma kuma abin da suke lalle ba su taɓa dainawa ba. To dole yanzu talakawan Najeriya abin da ya kamata kenan su yanzu, wannan 'yan bindiga idan sun fito to kuma ku fita haka nan su kashe wanda za su kashe, wanda kwanan shi ya ƙare, wanda kwanan shi ya ƙare kenan, wanda kuma kwanan shi bai ƙare ba cikin da rayuwarsa, abin da ya fi kamata kenan. Sannan duk wanda suka ce bi su daji kai ya bi su, in sai sun su harbe shi, kwanan shi ne ya ƙare. Amma idan ba aka ɗauki wannan 'yan bindigan ba aka ce za a dinga musu ladabi da biyayya, to lalle ba ƙaramin Wahala za a ci gaba da sha ba har yanzu, kuma ana kan shan wannan wahalar ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da mutane maza da mata da yara aka riƙa gani a shafukan sada zumunta suna neman tsira da rayukansu daga garin Tidibale a cikin ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto. Mutanen na koke da ƙorafin ɓarayi ƙarƙashin jagorancin Bello Turji da wani da ake ce ma ɗan 500 su ne ke kisan mutane ba ji ba gani tare da ba su umarnin su fice daga yankunansu. Mai garin na Tidibale, Sarkin Noma, ya min ƙarin bayani akan halin da suke ciki.
Barayi ne sun koro mu, yanzu dole mun kwaso ko da iyalinmu muna kai ga ƙasa har zakuwa Isa, kuma abincinmu na can walakance, ko ɗaya ba mu ɗauko ba. Su kame mutanenmu suna tare tare da mu, suna halbe mu cikin daji. Matsayina mai gari yanzu na Isa na nake gudanar ne to sai tagwa sai wanzu.
Yanzu to wani hali kuke ciki?
Ƙauye barayi sun kai hari ba guda ba. Mutanenmu na can, mun ba da kuɗi fiye da miliyan 10, sun ƙi sako mutanenmu. Kuma yanzu halin da ake ciki, da sun ga mutumin ƙauye ta Ɗibale, cikin garin ta Ɗibale da ƙauyukanmu kusan ƙauye kusan 20 gare mu, da sun ga mutum ko da rana ko su halbe shi ko su ɗauke shi.
Ita ma wannan mata da ke cikin waɗanda suka baro garuruwan nasu ta bayyana halin da suke ciki yanzu da suke samun mafaka a garin Isa.
Wa halin da muke cikin ka halin wuya muke ciki, kun gane mu nan cikin masifa. Kuka ɗaya muka da hawayen mu har uwayen mu mun ɗauko waɗanda ba su gani yau ba su gani gobe. Ga su nan muna kwaso su, mu kwan ga ɗari mu kwana ga ɗari. Dan Allah dan annabin Allah muna koke gare ku, ku shahe muna hawayen mu dan Allah.
Kamar me yasa kuka baro garuruwan naku?
Barai sun ka koro mu, sun kashe yanzu haka waɗanda a can ga hannunsu sun yi mutum 20, an ba su kuɗi fiye da ba a zato, sun ƙi sako su. Kuma sun koma sun ce mana in ba mu bar garin nan ba sai sun samu na wuta sun ƙone mu.
Na ji ana cewa kamar ma an rasa rayuka ko?
Rayuka 45 mun ka rasa waɗanda sun kama su cikin hukumar mu ɗai.
Mai garin na Tidibale ya ci gaba da bayyana cikin irin mawuyacin halin da suke ciki.
Mu da kwarkwatan mu, abincin mu duk yana can, da kowa da kowa da matan mu da kowa muna nan. Eh.
To yanzu wani hali kuke ciki?
Ga muna da mu da matan mu. Duk kana jin hayaniyar da mata ka yi. Kowa da kowa duk ga munan, kana jin hayaniyar da mata ka yi.
Na ta ƙoƙarin jin ta bakin hukumomin tsaro abun ya gagara, amma masanin tsaro Dr. Kabiru Adamu a Najeriya ya bayyana yadda yake ganin ita ce mafita ga yankunan karkara akan tsaro.
Buƙatar a inganta tsaro, a tabbatar da cewa an kare irin wayannan ƙauyuka yadda ake kare birane, to su ma ƙauyuka a ba su kariya irin wannan. Wannan kuma abu ne wadda ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da ma ciyamomi na local government ne kamata su haɗa kai su tuna da cewa fa al'umma suke yi ma aiki, kuma al'umman nan suka zaɓe su, hakki na kansu.
Lamarin tsaro dai na ci gaba da ƙara sukukucewa a wasu yankunan jihar Sokoto, inda kullum hukumomi suke cewar suna iyakar ƙoƙarinsu wajen shawo kan matsalar. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dattijuwa mai yarinyar zuciya, wato duk nasiha da na yi miki yanzu kin koma roko. Na miƙa nasiha wa iyayen wannan matashi cewa in dai sun isa da shi kuma suna so auren ya ɗore, ba sa ƙaunar Allah ya yi masa jarraba wacce ba zai iya ɗauka ba, to lallai ya kamata su dakatar da shi da biye mata wajen wannan bidiyoyi. Duk da mafiya yawan lokuta kamar tirsasa shi take, hankalin shi ma ya fi karkata kan wayarsa, ya fi damuwa da waya akan abin da take masa. To amma duk da kaman tirsasa shi ne ta fi ƙarfin shi, to ku iyaye ya kamata ku dakatar da wannan. Idan ba su bari ba, ina ganin raba auren nan shi ya fi alkhairi gabanin Allah ya jarabce su. Dan tabbas aka ci gaba da wannan, Allah zai raba wannan aure ko ya kawo musu wata fitina. Da haka muna nasiha wa iyayensa, mun sauke nauyi. Sannan ina kira ga baki ɗaya al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah. Babu babban baƙauye, in kana neman baƙauye, bagidaje, duk ilimin mutum, duk bokonsa, duk karatun addininsa, kamar wanda zai dinga fito da matarsa social media suna yin content ko kuma suna yin wani abu da ya shafi wato ainihin bayyana kansu ko soyayya. Wannan abun tsantsar ƙauyanci ne da kuma wato ainihin ɗabi'a ta kafirai. Ku sani Annabi mai kishi ne, Ya ce kuma duk wanda baya kishi ba zai shiga aljanna ba. To amma yanzu matan mu mafi yawa na Hausawa sun ɗauki wannan banzan ɗabi'a, wai in ma miji bai fito da ke social media ba, wai gani kike kamar bai damu da ke ba, baya son ki. Soyayya da za ku yi a ɓoye ibada ce. Ibada kuma sharaɗinta sai an sa ikhlasi, shine ka yi a ɓoye ba sai ka bayyana wa mutane ba. Kamar yadda in kuna sallan asuba ko azahar ko magariba ba kwa yin bidiyo ku ɗora a social media. To tabbas shi ma aure haka ake da buƙata ku yi shi a ɓoye domin Allah kuke so ya ba ku lada. Wasu kawai sun maida rayuwar aure show off. Wannan ɗan entertainment ɗin da kuke nuna a social media shi kaɗai ne abin da kuke iya bayyana wa mutane. Amma a tsakaninsu la'alla akwai matsala babba, babu ma soyayya, ba jin daɗin. Amma kawai wannan saboda duniya ce sai su fito a gaban kyamara su nuna su masoya ne, suna jin daɗi, ana soyayya, amma a baya kuma za ga akwai cutarwa ma da suke wa junansu a matsayinsu na ma'aurata. Wane saƙo kuke so ku isar? Sai mutum ya ce ai matata ce ko ai mijina ne. Wannan abin dabbanci ne. Ita rayuwar aure, Annabi ya ce ko labari ka fito ka ba da, in ma mace ta ba da labarin ko namijin ya ba da labari, Annabi ya ce kamar shaiɗan ne namiji ya haɗu da shaiɗaniya mace ya kwantar da ita akan hanya ya zina da ita, mutane suna kallon sa. To haka Annabi ya ba da misali. Da haka wallahi ku ji tsoron Allah, jahilci ne da rashin sanin menene auren. Kun gina auren a matsayin kawai abin biyan buƙata da sha'awa da burgewa a idon duniya. Duk wanda ya ɗauki tunaninsa ya sa akan kawai jima'i da kawai wannan jin daɗi na auren, bai ɗauke shi ibada ba, to wallahi ta yiwu sai Allah ya jarabce shi ko a auren ko cikin iyalansa. Al'umma, jahilci fa ba uzuri ba ne a wannan lokacin. Ana muku bayani fa, komai ɗacin da kuke ji sai mun gaya muku gaskiya. Mata, kada ki yadda namiji jahili fasiki yana bidiyo da ke kuna ɗora a social media. Ai akwai dabbanci ma, matarka, iyalinka, sirrinka, soyayya da za ku yi ku samu lada a ɓoye, amma ita ce ka fito duniya kana nuna. Saboda tsabar dabbanci. To a nan gaba in ba ma nasiha, a nan gaba wallahi za ku rubuta wannan ku ajiye, ko ba ma raye sai an dawo lokacin da 'ya'yanmu na Hausawa za su dinga shayar da 'ya'yansu on social media. Za a zo lokacin da wannan jahilan musulmin maza da mata za su dinga saduwar aure a social media. Wallahi za a zo lokacin. Wallahi, wallahi za a zo. Za a zo lokacin da wannan dabbancin shayar da yara on social media akan a gamsar da mutane a burge al'umma, sannan yin mu'amala auren jima'i a social media, wallahi za a zo lokacin. Saboda dabbobi ne muka tara, suna karantan wato yadda za su yi jima'i, su damu da yadda su nemi maganin ƙarfin maza ko ita ta nemi maganin girman mama ko wani ni'imar jiki, amma ba su damu da su nemi hukunce-hukuncen ibadan aure ba. Sai ka ga yarinya in za a yi mata aure ko mace za ta aure, ta fi damuwa da ya za ta nemi magunguna, ba ta damu ta nemi ya za ta yi ilimin zaman aure ba. Namijin kullum tunanin shi za ya nemi maganin ƙarfin maza, wai ya burge matarsa, ya nuna shi jarumi ne, amma bai san yadda zai nemi ilimin hukunce-hukuncen aure ba. Namiji karatu biyu yake, ka yi karatu na kanka da kuma na iyalanka, hukunce-hukuncen jini ko wasu ahkam da shari'a ta zo da shi akan matarka, dole kai ne nan ba da ya kamata ta tambaya. Amma ka zo ka ba matarka dama ta tambayi wannan malami, ta tambayi wannan malami, akwai rashin sirri a ciki. Amma in ka sani fa, za ka sanar da matarka, ka koya mata, ba buƙatar ta dinga mu'amala da wasu maza ko da sunan malami ko ma waye. Asali kai ne wanda ya kamata ka koya matarka. Allah, babu babban asara kamar ki auri namiji mara addini, komai kuɗinsa, komai wayewarsa, komai ɗaukakarsa. Kuma ko da malamin addini ne, inda yana fito da matarsa a social media, to dabba ne wanda kuma ba karantarwa Annabi Muhammad ba ce. Kuma kin zama karya, matar kare. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka duk wanda ya san yana bayyana matarsa ya ji tsoron Allah ya bari, wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Ke ma kin zama tinkiya, ana fitowa da ke ana nuna duniya. Akwai wanda in bai ga matarka ba ma baya iya bacci. Kai ka wani irin jaki ne? Ka Allah, Allah raba mu da dabbobi wallahi.